Kamar yadda muka yi bayani, yau yawmal ithnaini, lundi ce, 12 ga wata na huɗu, wata na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 14 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda ko da wani lokaci muka saba, kafin mu shiga a cikin maudu'inmu, muke gabatar da addu'a da fata alkhairi ga wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar da kuma jagororinmu da suke jagorantar mu a wannan lokaci, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna domin ceton ƙasar Nijar. Alhamdulillah, ga al'amurra nan suna tafiya da kyau. Yanzu haka cikin satin nan an ƙaddamar da ainihin wato gidaje guda 100 waɗanda aka gama gini. Waɗannan gidaje guda 100 an zo sabon karci aka yi su a Yamai. Akwai masallaci, akwai asibiti, akwai kuma lakwal. Ana fahimta? Gida 100 an yi su na an ba da sadaka su fi sabilillahi ga matan sojoji waɗanda aka kashe mazansu a hilin daga, wanda ko da wani lokaci sojojinmu muka yi musu addu'a da fata alkhairi, Allah ya ba su nasara.
Amin.
Waɗanda suka rigaye mu cikinsu, Allah ya ji kansu, su yi shahada, Allah ya gafarta musu, ya sa wannan ya kasance aljanna makoma gare su.
Amin.
To, an gina waɗannan gidaje guda 100, an ɗauke su an ba da kilannin waɗannan gidaje, an nuna ma duniya ta gani, wato ga matan waɗannan sojoji. Kuma waɗannan gidaje gaba ɗaya ƙungurungum an gina su ne guda 100 da wannan ayyuka gaba ɗaya na masallacin ne da komi akan miliyan 350. Miliyan nawa? Miliyan 350. Ka duba ka ga adalci irin na wannan sozawa. Shi yasa ko da wani lokaci shi mulkin siyasa abin da ya sani zalunci. Abin da zai kamata a yi shi na miliyan 10, sai a zaka a ce miliyan 100 na za a yi shi. Sai a yi kashe mu raba da wanda ya ba da kwangilar da wanda an ka ba. Sai a ɗebe miliyan 10 na wannan aiki. Su ko 80 da 10, wanda ya ba da kwangilar ya ɗauki 50 ya baka 40. An cuci 'yan Nijar kenan. To haka na ayyukan suke. Shi yasa yanzu da an ka ƙare waɗannan gidaje, akwai wani rond-point da aka yi na Yamai. Abinda an ka yi shi miliyan 496. Ma'ana miliyan 500 ba huɗu. Rond-point guda na. Miliyan 500 ba huɗu, ba miliyan 4.
An kai aiki.
An kai aiki ne. Ga gidaje nan guda 100 da likita da komi da komi, miliyan 350. Kai da kanka ko mahaukaci kake in ka zo ka diba kana cewa ba a yi adalci ba. To wannan shine bambancin mulkin soja da ikon siyasa. Shi mulkin soja mulki ne na ci gaban ƙasa, mulki ne na rayar da al'umma, mulki ne na tare arzikin 'yan ƙasa. In ka ga ka ci dukiyar ƙasa, to aiki na ka yi ma ƙasa. Amma haka kawai ka zo a rubuta maka kwangilar ƙarya, a ɗauko miliyarkin nan banza a muƙa maka, kana ci kana gwalon mutane, wannan aiki ba za a yi shi ba a cikin mulkin soja. Kuma aiki aka baka shi, in kai ba daidai ba za ka san ka yi shi ba daidai ba. Ana ganiya?
Na'am.
Ga gida nan nan cikin garin Tawa an ka yi shi zamanin Tawa Sakula. An yi shi 'yan miliyar 800 miliyon. Gida guda na. Gashi nan farin gida na gidan gubernar da kuka gani. 'Yan miliyar 800 miliyon an ka yi shi. Miliyar 1. In an ka ce maka miliyar 1, miliyan ɗaya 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 haɗa dubu. Wanda nauyinsu wato abin nan kilo 200 na, ko ka kai an ka aza maka su 'yan miliyar ba ka iya kai su gidanka. Nauyinsu miliyan, abin nan kilo 200 na.
Na'am.
Kuma ga 800 miliyon, su ma sun kusa 'yan miliyar. Gida guda. To wannan shine abin da mutane ba su gane ba, sai su ce aya ta ayyuka, ayi ayyuka, ai ba aikin na ba Allah, cuta ce ake yi cikin aiki. Za a zo a yi aikin da in an ka ware miliyan 100 suna yi ne, sai a ce miliyar guda an ka yi shi. Wannan shine cutar da 'yan siyasa suka yi ma talakawa. Aiki ƙirƙiro shi ne ake yi, sai a zo a yi shi kuma ba bisa ga adalci ba. Abin da aka buƙatar dai a hidda kuɗin.
Na'am.
A rubuta a ce aiki kaza an kai, alhali an zalunci talaka, an ci amana arzikin ƙasar Nijar.
Kuma an tula ma ƙasar Nijar bashi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki da rahamarsa ya kawo muna wannan jagorori masu albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, suka zo suka ceci ƙasar Nijar. Ga ayyuka nan tuƙuru ana ta yi, ba su da misali. Ga jirage nan na yaƙi guda biyar da aka so daga Turki, drone ɗa biyar irin na zamani, akan miliyan 80 na dolar. In suna sai su ce akan kaza sun kaso wasu. Gashi nan, ai shi yasa kaga yanzu 'yan siyasa sun bar cewa ina aikin da an kai. Su kansu sun san da ayyukan da aka yi ba su taɓa yin su. Yanzu mu yaushe marabin ka jiya ko cikin hiron ɗin zai ce ina aikin da aka yi? Babu, saboda ya san an wuce wayo ne. An wuce wayo ne na shi ina aikin da aka yi.
Saboda an gani.
Saboda an gani a ƙasa, gashi na ayyuka ana yi. Ko dai abincin ga da an kai rabo, an ka raba ma talakawa a dazuzzuka ko ina, shi kadai an ƙare da wayon ɗan siyasa, dan shi bai haka nan. To mina na siyasa ta tsina namu mutane illa zalunci da handama da babbakere da dukiyoyin talakawa. Wannan shi ne kawai. Kuma wannan tarihi ne wanda ba zai taɓa wucewa ba fa. An ci gaba da maimaita shi kenan, muddin ana raye sai an haɗi. Ko mu mu haɗi ko mu wuce, wallahi sai an haɗi. Sai an haɗi zaluncin da aka yi ma talakawan Nijar. Da haka kakka taɓa tunanin wai muna ɗaya za mu iya cewa, ba muna ba. In kana ganin mu muna mun ka iya cewa Allah shi kawo muna mutuwa mu mutu ko a yi muna wani abu ko, to muna iya mu mutu, sai Allah shi kawo waɗanda kuma za su yi mu zahi bisa ga wannan al'amari. Wallahi haka na al'amarin Allah shi. Ka koma ta kai, wallahi ashe dai Hassan kin nan ya yi su dama dama. To haka na al'amarin Allah shi. Saboda haka ita gaskiya, qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ita ƙarya rosassa ce. Tunda gaskiya ta riga ta bayyana, sai ku yi haƙuri. Abinda muke fata ga al'ummar Nijar, ku taru gaba ɗaya mu ba da goyon baya ga ceton ƙasa. Mu san da ƙasar ga tamu ce. Duk wasu abubuwa da an kai a baya a aje su.
An huce.
Kun dai wuce da kun dai ci, kun ci, kun ci, kun ci, kun ci, kun ci. To a wuce shikenan. Ku bar mutane a jagorance su a cikin salama. Ku bar bayan Allah su yi aiki. Wannan shine ɗaya problem ha. Mu ba mu da matsala da kowa. Abin da ka ci ka ci, an wuce wurin. To abin da an matsalar mu babba da mutane wa'yanga 'yan siyasa shine su ba su yi abin ƙwarai ba. Kuma ba su so a ce wa'yanga na abin ƙwarai. To wannan wuri ba za mu zamna da ku ba wuri guda. Ba mu taɓa zamnawa tare da ku in dai haka za a rayuwa. Ba kai na ƙwarai ba, wani ya zaka shi na na ƙwarai, ka ce kuma ba daidai na shike ba. Ka koma ganga da tuggu da makirci da munafunci da annamimanci, ko ta wace hayya kai dai sai ka ga wai wanda zaka lalata wannan tahiya. Allah ba zai taɓa baka nasara ba. Saboda talaka suna nan suna addu'a dare da rana. Dare da rana suna nan suna addu'a. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka tsare ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka tsare ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaukaki ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaga martaba ƙasar Nijar.
Amin.
Dukkan arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da kalko lulluɓewa ƙasaisayen da kai yarda da su, ya Allah. Allah ka lulluɓe ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Ya Allah, dukkan hushinka da uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da kake fuskantar ƙasar da kai yi hushi da ita, ya Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yayi an gani an shaida. Mutane sun gani an ceci ƙasar Nijar, an kori turawan mulkin mallaka, ga izi izin nan na ayyuka ana yi, ga ƙasar Nijar ta shiga cikin abin nan ƙasashe na duniya masu arziki waɗanda ake cewa sun ci gaba. Gashi na ana ba da labaruka a cikin kafafen yaɗa labarai na duniya, an so ba a so ba. To Allah ka tsare mu shi.
Amin.
Allah ka kiyaye mu shi.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai azzalumai da karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo.
Amin.
Allah ka ƙarfafa sa.
Amin.
Allah ka taimake sa.
Amin.
Ya Allah, dukkan alkhairin da kake da buƙatar talakawa su amfana da shi, ya Allah ka cusa sa a cikin zuciyar wannan bawa Allah.
Amin. Amin.
Allah ka taimake shi da mashawarta masu alkhairi.
Amin.
Allah ka nisantar da shi da dukkan lalakun mashawarta.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram.
Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare sa.
Amin.
Allah ka taimake sa.
Amin.
Akwai mayyan ministrori irin su Modi, su Tumba, su Colonel Ibiro da sauran mambobi na CNSP, Allah ka tsare su, Allah ka taimake su.
Amin.
Akwai gouverneur gouverneur na jihohi, akwai préfet préfet na jihohi, akwai AD AD na jihohi, akwai sarakin gargajiya. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Allah ka taimake su da zuciyoyi na tausayin talakawa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.